Yanzu mun ka fara bayani akan zakka, yanzu mun ka fara, amma isharar da nika son yi mana shine halin da kasan mu take ciki. Ƙasa tana cikin matsala ko ba ta cikin matsala? Tsoho ya kai mu ga bango, ya kai mu ga bango ko bai kai mu ba? Duk wata hargowa da za a yi muku, a yi muku huɗubar shaidan, a ce ai ba mai kawo talauci sai Allah, ba mai kawo musiba. Don Allah, akwai wani musulmi da bai san Allah ka kawo musiba ba? In wani ya ce ma haka, ɗau takobi ka sare wani ka ce Allah ya kashe shi. Wa ka kashe mutum? Allah ka kashe mutum, amma ya sa sababi in ka kashe wani, kai ka kashe shi, amma Allah ya amshi rayuwa ce. Jama'a, tausayi yana cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man la yarham la yurham. Duk wanda bai tausan mutane, Allah bai tausayi ne. Manzon Allah ya ta faɗin haka ko bai faɗi ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku ji kan waɗanda suke bayan ƙasa, wanda as-sama sai ya ji kanku. Wane ne wanda as-sama? Kai, ga hadisai nan na manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Huraira da Imam Muslim ya fitar, manzon Allah ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Duk wanda ya kuranye ma mumini bakin ciki cikin bakan cikin duniya, Allah zai kuranye mai bakin ciki cikin bakan cikin alkiyama. Wa man yassara ala mu'sirin, duk wanda ya sauƙaƙa ga wanda a cikin tsanani, yassara Allahu lahu fid dunya wal akhirah, Allah zai sauƙaƙa gare shi duniya da lahira. Manzo Allah ya ce wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya suturce musulmi, Allah zai suturce shi duniya da lahira. Muhalli shahid, sai manzo Allah ya ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawa matsawar bawa ya zama cikin taimakon dan uwa ne. Ni nake son in yi muna ishara, talauci da yanayin tsadar rayuwa da an kasa mutane, tsakani da Allah federal government ita asababi. Menene dalilin na shi asababi? Akwai wasu masu yi muku hudubar shaidan, wai kadiba mutum ya san Allah, ya karanta hadisi, ya karanta aya, amma ya kunna uwar shagu. Sai mutum ya ce ai akwai hadisin Anas ingantacce, Anas bin Malik ya ce galla siru ala ahdi rasulillah, tsada ta tashi zamanin manzo Allah, kaya sun yi tsada, mutane sun kazo sun kace ya Rasulullah, galla siru fasair lana, ya manzo Allah, kaya sun yi tsada, tsada ta yi yawa, ka sauwaƙa muna, ka daidaita muna farashi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah huwal musair. Kuna fahimta? Allah shi an wanda yake sauƙaƙe farashi, alqabilu albasidu arraziq. Allah shi ke kwantatawa, ma'ana Allah ke riƙe arziki ne, Allah ke shinhida arziki ne, kuma shi ke azzirtawa. Wa ana arju an alqallah, ina son in haɗu da Allah, wa laysa ahadun yatlubuni bi mazlimatihi, ba wani mutum wanda ke nema na da zalunci ne. Wai sai ya ce ma ai irin wannan shi ma irin na zamanin manzon Allah na. Jama'a, wannan ƙarya ce ko ba ƙarya ba? Zamanin manzon Allah annabi tarewa ya ce ka a shigo mutane da abinci. Yanzu ƙohohi an ka ruhe inda aka shigo muna da abinci, shinkafa da ake shigowa da ita, an ce noma aka son ayi. Tsakanin ku da Allah, mutanen Najeriya suna iya noma? Ka ce kana son ayi noma, zo ka gwada mana inda za a noman. Ku je ku ga arewacin Najeriya, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi da sauran wurare inda duk aka cewa ayi noma, kama mutane akai, a zo a yi cinikin mutum naira miliyan 2, miliyan 3. Mai noma fa da kwasa a kama shi a ce naira miliyan 2. Don Allah an bi da ayi noma? Amma saboda zalunci da kin Allah, wai ayi kunnen uwar shagu a ce muna wai a'a, ai to mu yi hankuri har yaushe? Allah ya ce mu yi hankuri, amma irin wannan zalunci annabi ya ba mu ka'ida. Hadisin Aisha a sahihu Muslim, Aisha ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'an, ya Allah, duk wanda ka jibinta mu al'amarin wannan al'umma ta wa na komi, fa shaqqa alaihim, ya tsananta gare su, mi haka sun aibai manzon Allah? Sai annabi ya ce fashquq alaihi, ya Allah ka tsananta mai. In mun yi koyi da manzon Allah, mun yi daidai ko mun yi daidai ba? Sai mu ce ya Allah, duk wanda ya tsananta wa mutanen Najeriya, Allah ka tsananta mai. Duk wanda ya sa su cikin bala'i, Allah ka sa shi cikin bala'i. Jama'a, mutanen Najeriya da sun kai fadan dango, mun san cewa Janar Muhammadu Buhari ba ɓarawo na ba, har yanzu muna kyautata mai zato, amma tsakani da Allah ya yi shiru, ya yarda da zalunci. Sannan cewa wai ba laihi ne na ba, wannan ya nuna ba shi ke mulkin Najeriya ba. Mu abin da muka cewa, in baka iyawa ka aje ka ba masu iyawa. Don haka mun riga mun fahimci cewa halin da aka ciki yanzu babu maganar Allah ya ji kan Malam Awal Albani Zaria. Tun lokacin da muna cewa sai mai gaskiya, ya ce a gaskiya ta yan boko ta. Yaya ya kamata mu ce sai mai gaskiya mai addini? Wallahi duk sanda ba mu ɗauko mai gaskiya mai addini ba, za mu ci gaba da shan wahala. Allah zai ci gaba da ɗanɗana mana kuɗa, zai ɗanɗana mana kuɗa. Mu talakawa sai mu gyara, mu bi Allah, mu yi tasbihi, mu yi salloli. Bala'ukan da aka yi, ana zinace zinace, so nawa kuke ganin an kama dattijo ɗan shekara 70 ya yi raping ɗin yarinya ya shekara 3? Kuna tsammanin Allah ya ƙyale mu? To sai Allah ya haɗa mu da kurma, an yi magana har an gaji bai ji, ya koda muna azaba. Kuma wallahi waɗannan da kuka ji suna faɗin sai baba sai baba, ka dibi huskar duk mai cewa sai baba, ƙarya ta ya kai. Ya san cikin zuciya ta ƙarya ta ya kai baban nan. Ina tabbata muku halin da aka ciki yanzu ko Katsina bai iya ci. Duk mutane sun san haka.
Amma saboda abin kowa na ta yan kame kame, baba baba, mu abin da muke cewa muna roƙon Allah ya sa Janar Muhammadu Buhari ya gyara, Allah ya buɗa mai zuciya ce ya gyara. In bai gyara ba, Allah ka jaye muna shi ka kawo wanda zai gyarawa. Wai akwai wata jam'iyya ta manzon Allah? Ba wata jam'iyya ta manzon Allah. Ko wace jam'iyya akwai mutanen kirki cikinta, akwai mutanen banza. Jam'iyyar APC akwai mutanen ƙwarai ko babu? Akwai. Jam'iyyar PDP akwai mutanen ƙwarai ko babu? In zan bada misali, sai in bada misalai da dama. Misali, akwai Malam Isa Ali Pantami. Mutumin kirki na ko ba mutumin kirki ba? Komi ya hi Buhari, ya hi shi kirki, ya hi shi salaha, ya hi shi takawa, ya san Qur'ani. Kuna fahimta? To iri ne muka son Allah ya sa ya caɓi gwamnatin Najeriya, ba dan boko aqida ba, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Cikin jam'iyyar PDP akwai mutanen kirki ko babu? Akwai Malam Yusuf Sambo daga cikin, mutumin kirki na ko ba mutumin kirki ba? Irin su muka son su kwaci gwamnatin Najeriya. Saboda haka ba a koma yi muna hargowar banza. Mu abinda muka cewa muna nan muna addu'a, duk wanda ya ja muna wannan bala'i. Kuma yanzu don Allah, in dai banda samnanci, wai mutum ka komo ya ce wai an wa mutanen arewa komi, an ba su mukami. To ka ba mutum mukami ya kasa, ya ci amana ka, ya ci amana al'umma, baka cire shi. Tallahin da aka cewa an basuwa na manoma, Janar Muhammadu Buhari gwamnoni yabba ya zo ya faɗa muna waɗannan gwamnonin wa sun ka ba tallahin manoma. Shekara 2 da sun ka wuce, Allah ya ji kan mai alfarma sarkin musulmi, ba dan ya mutu ba, gwamnan CBN an ka zo taro ya ce sun ba da kuɗin noma. Mai alfarma sarkin musulmi ya ce to mun dai ji labarin an ba da kuɗin noma, amma ba mu gani ba. Jikin gwamna ya ɗora rawa yana faɗin cewa a ai kuɗi suna wa an ka ba, akwai wanda an ka ba. Ga wani can Kebbi ya yi dodon bango, ya kawo yan buhuhuwa ya aje, ya kawo Janar Muhammadu Buhari an ba manoma. Mutane na nan cikin matsala, amma an ji ma dodon bango. Ka jaye azzaluman da ake waye da kai. In ba haka ba, wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. Talakawan Najeriya, ka cimma talaka da kai ya hakarin kumallo, haka sun ka ɗauki kuɗin su mai 5,000, mai 2,000, sun ka taimaka ma Janar Muhammadu Buhari don tsammanin da mutanen kirki kai mai. Malamai ahlus sunna wal jama'a irin su Malam Jafar Adam, irin su Malam Auwal Albani Zaria, sun yi muna ishara cewa wannan mutum mutumin kirki na, ko mun kaga alama ba a same shi da matsala ba. Amma Buharin da mun ka sani ba shi bane. Yanzu wani Buhari na a cikin wani lungu tare da wasu waɗanda ya ga dama, bai saurarin kowa. Muna roƙon Allah ka gyara muna shi. In bai gyaruwa, Allah ka jaye muna shi. Don tsohon ga bai yadda shi mutu shi ɗaya sun ya kai ya ja mu. Allah ka tsare mu daga sharri ne. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.